Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 13. Kansa ya yi saurin ɗagowa tare da zubawa Mr. Rogas jajayen idanunsa. Hakan da ya yi shine dalilin da ya hana Mr. Rogas ƙarasa zancen nashi, domin ba ƙaramin ƙwarjini da tsoro kallon da Jalal Arif ɗin ya yi masa ya bashi ba. Kansa ya shiga jujjuyawa, tare da tallafe kansa yana jin wani irin ciwo daga can ƙasan zuciyarsa. L, Laila, in my life, ita ce rayuwata, komi da komi nawa L in my life, saboda ita ce rayuwata Maryam Yusuf Mai Kaba. Soyayyarta shine sanadiyar bugun numfashina, amma sai kawai ya kife kansa akan ɗan lik ɗin da ke gabansa, wanda saukar ajiyar zuciyarsa kawai suke ji. Cikin son fusgo maganar da ke dankare a cikin ƙirjinsa, ya ɗan jijjiga kansa. Ummina, ita kaɗai ce ta san iriyar baƙar azabar da na sha, sai kuma mahaifina kafin rasuwarsa. I cried, I nursed it, I did things I don't know how many times I have done it because of my love for her. Shar, haka yana ji yana gani hawaye suke zirarowa daga cikin idanunsa. Bayan hannunsa ya sanya ya sharce hawayen. Cikin sauri Mr. Rogas ya miƙe, ya bi ɗan dogon kwaridon da Jalal ya bi. Hankicif ya bashi yana mai komawa wurin zaman shi. Bayan ya amshi hankicif ɗin, ya tsane hawayen da ke sauko masa, ya kuma fuskantar su sosai tare da ci gaba da faɗin, "I can't live without you, Laila. I am myself. I don't know what kind so do I do, Laila. I just know that I love you with all my heart and soul. Laila, ina, in." Sarƙewar da ya yi ne ya sanya shi tsagaitawa da maganar da bai ƙarasa ta ba. Tuni Turawan da ke zazzaune suka fara tafa masa tare da jinjina masa, suna wani irin yaren da ko za a karni ban san mene suke faɗi ba. Gaba ɗaya dai wurin ya kaure da gwalagwalan tasu na can haka. Su kuwa 'yan jaridu har sun fara baza duk wani abu da ya faru ta hanyar haskawa a gidajen talabishin. Kankace mene, gaba ɗaya ko ina ka gilma a yankin ƙasar Egypt, wannan bidiyo ake kalla na Jalal, kasancewar shi sananne ne duba da yadda yake da rassa da dama a cikin ƙasashen wajen. Ƙaton beach resort nashi kuwa ya zam shine lamba ɗaya a ƙasar ta Egypt. Cike da matsanancin gudun motocin nasu suke shigewa, ganin yadda mutane suke son haɗa musu traffic a hanya. Kuma su ma sun tabbata wannan bidiyon shine abin da ya sanya mutane suke son haɗa musu traffic ɗin, don kawai suna son ganin Jalal ɗin. Shi kuwa Jalal, tun lokacin da Rogas ya zo ya ciro shi daga kifa kan da ya yi akan lecture ɗin, bai kuma koda gigin buɗe idanunsa ba ne, har zuwa lokacin da aka sanya shi cikin kana shi. Bai yarda ya buɗe idanunsa ba har zuwa yanzu kuwa da suke sharara uban wannan gudun. Hon ɗin da ya ji suna dannawa ne ya ba shi daman fuskantar sun iso gida kenan. Bayan an buɗe musu gate, suka danna hancin motocinsu gidan. Sai da suka kammala parking da 'yan wasu mintuna ya samu zarrar iya ziro kafafunsa waje. Sai yanzu ne ya samu ƙwarin gwiwar buɗe idanunsa wanda suke nan har yanzu. Cikin tafiyar sassarfa ya nufi ainihin cikin gidan kai tsaye. Handle ɗin ƙofar ya tura tare da sanya kansa cikin wargajejen falon nasu. Da wani irin masifar ƙarfi, Laila ta faɗa wa Jalal tana shigewa cikin jikinsa baki ɗayanta. Kafin ta saki wani irin wahalallen kuka mai tsayawa a ran nan. Tana faɗin, "Me yasa? I am the only one who did this. Ko an ce maka ni ɗin ba na son ka ne? Or is it said that I have a need for the world? Me yasa ka yi hakan? Me yasa? Me yasa?" Sai kuma ta shiga dukan ƙirjinsa tana faɗin, "Ka yi duk yacce kake son yi da ni. Ni ɗin mallakinka ce, halaliyarka ce, wanda dubban jama'a suka shaida aurenmu. Since the day I put my eyes on your body, I know that it is you. Sai dai bana da tabbacin cewa kai ɗin da na sani a da ko a yanzu da bambanci. Ashe ba haka ba ne, ba haka ba ne." Sai kuma ta shiga ƙoƙarin zare jikinta a nasa. Domin abin da ta ji yana sauka saman wuyanta ne ya sanya ta ɗago kanta. "Hawaye kuma again bayan wanda ka yi a can, hmm? Mene dalilin zubar da su a yanzu kuma?" Shi kan baya da bakin magana, domin shi kaɗai ya san iriyar baƙar azabar da ya sha na danne tsananin azabar sonta a cikin rai da kuma ruhinsa. Kawai ƙara matse ta yi cikin jikinsa, tare da ɓalle aninayen da ke jere a gaban rigarsa. Rub Ya shigar da ita cikin ainihin jikinsa, inda fatar jikinsa da nata fatar suka mannu wuri guda. Sai kawai ya kife kansa akan wuyanta, ya shiga takawa da ita zuwa cikin bedroom nashi. Fadila kuwa cike da wani irin tashin hankali ta yi sama da wayar da ke riƙe a hannunta, tana sakinta a ƙasa. Cike da wani irin matsanancin tashin hankali ta nufi upstairs na mahaifiyarta, tana kiran "Momma." Cike da matsanancin tashin hankali mahaifiyar Fadila ta fito, tana tambayar ta lafiya? A guje ta yi saman mom nata kai tsaye, wayar mahaifiyar nata ta ɗauko tare da kuma nufo momin nata. Cikin sauri-sauri ta shiga cikin YouTube channel ɗin da ta san sun ɗaura bidiyon. A take komai ya bayyana, jikinta har mazari yake wajen yi ma mahaifiyarta play na bidiyon, tana damƙa mata a hannunta. Kar, kar, haka hannun momin Fadila ya ɗauki rawa. Wayar ce ta zame a hannunta tana faɗuwa a ƙasa, tare da sakin wata uwar ashariya. Tafin da suka jiyo daga bayansu ne ya sanya su juyowa a tare. Alhaji Jabbir Shattima da ke tsaye daga bayansu tun farkon fara kallon bidiyon da momi ke kallo, yake tsaye a kansu shi ma yana kallo. Tabbas wannan abu da ya gani ya masa daɗi kuma ya birge sa sosai. Tabbas Abdul Jalal ya cika cikakken namijin da kowace ya za ta yi fatan aurensa, uba kuma ya ma ‘yarsa fatan samun miji irinsa. Allah ya ba ku dama amma kun yi wasa da damar taku ta hanyar shirmenku da kuma banzar ƙudirinku. Tabbas yanzu Jalal ya yi muku nisa, ya muku tazara mai tsananin gaske, yanzu ya fi ƙarfin duk wani mugun nufi naku, ya kuma yi muku tazara mai girma, sabili da yana tare da wani irin bayyanannen haske a tare da shi, mai tsananin haskakawa, wanda na tabbata, masu iya magana sukan ce wanda bai ji bari ba, zai ji hoho. Sai kawai ya ja ajiyar zuciya tare da barin falon yana komawa samansa. Wani irin suya zuciyar Fadila kawai take, ta gaza ko da ɗaga yatsarta ne. Hakan ya sa ta soma gani dishi-dishi kafin jiri ya fara ɗibarta. A hankali ta soma yin baya tana shirin zubewa, Momi ta yi saurin taro ta jikinta. Wallahi wallahi na rantse da Allah wannan shine ciwonki na ƙarshe da wannan matsiyacin yaron zai kuma sanya ki. Dole ya mutu a wannan karon kam, shi da tsinanniyar matar nashi mai zubin aljanu. Egypt tana tsaye gaban mirror tana ƙoƙarin haɗe gashin kanta ta tufke, amma ta gagara hakan. Sai kici-kicin ɗaurewa take amma sam ya ƙi haɗuwa. Jalal da fitowarsa kenan daga toilet, kwantacciyar sumar kansa sai ɗigar ruwa take. Ƙugunsa ɗaure da farin towel, ƙuri ya zuba mata kyawawan idanuwansa masu tsananin ɗaukar hankali, wanda kullum zaka kalle su ne suna shining, tamkar wadda ruwan hawaye suka taru masa, sai ɗan blue kaɗan da suka sirka. Cikin nutsuwa ya ƙaraso inda take tsayen, ɗan ƙaramin ribbons ɗin da ke riƙe a hannunta ya zame daga cikin hannunta, yana tattare gashin wuri guda ya ɗaure mata shi tsaf tare da haɗe ta da jikinsa. Danshin ruwan da ke har yanzu a jikinsa da kuma ƙamshin shower gel tare da turarurrukan wankan da ya yi amfani da su ne suka sanya ta cusa kanta cikin faffaɗan ƙirjinsa, da babu komai sai gashin da ke kwance lub a kan faffaɗan ƙirjinsa. Hannuwansa ya sanya ya zagaye waist nata, yana ƙara manna kan nata cikin chest nashi. Wannan yanayi yana masifar masa daɗi a rayuwarsa, yana masifar ƙaunar runguma, abu na farko da ya fi buƙata kenan. Shi ya sa motsi kaɗan ya rungume mana lailanmu. Wani irin fitinannen kiss ya manna mata saman ƙirjinta. Saurin ƙara shigewa jikinsa ta yi, tana jin tamkar ƙafafunta ba a jikinta suke ba. A hankali ya zaunar da ita akan stool, yana nufar wurin jakar shopping mall ɗin da ya mata ordering na abayas. Wasu haɗaɗɗun riga da wando ne Pakistan ya fito mata da su, maroon color, inda ya zaunar da ita ya koma yana zira mata rigar, kasancewar dama already ta sanya bra and pant tun fitowarta a wankan. Ganin yana ƙoƙarin tashin ta tsaye ne da niyyar sanya mata wandon rigar, ya sanya ta riƙe hannunsa, tana jijjiga masa kanta da firgitattun idanunta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Please, ka bar shi zan ƙarisa sanyawa." Kansa ya jijjiga mata shi ma yana cewa, "Ki bar ni na ƙarasa aiki na mana." Kanta ta noƙe alamun ba ta so. Ido ɗaya ya kanne mata alamun shi ma ya ƙiya. Alamar roƙo ta mar da idon irin ka taimaka ɗin nan. Shi ma da idon ya mata alamar na ƙi wayon naki. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo masa irin na shagwaɓaɓɓun yaran nan. A 370 mutumin ku ya kai ma bakin cafka da dama tun ɗazu suke tsokale masa ido. Mutsu-mutsun ƙwatar kanta ta shiga. Jalal kuwa sai da ya yi wajen mintuna 3 yana tsotsar bakinta kafin ya sake ta ba don ya so ba. Sai don ganin suna neman ɓata lokacinsu wurin fita inda za su. Ƙyale ta yi ta ƙarasa shirya kanta. Shi ma shiryawan ya yi cikin wasu fitinannun riga da wando na trouser. Daga bakin bed ya zauna, yana ɗauko sabuwar wayar da ya sanya ta a caji da asuba. Ganin har ta cika ne ya sanya shi kunna ta, bayan ya sanya SIM card a ciki.
Settings na komai da komai ya mata. Daidai lokacin Laila ta nufo inda yake zaune, ta yi ɗan nesa da shi kaɗan. Wayar ya miƙa mata yana sakin wani irin tattausan murmushi. Amsa ta tana ɗan jujjuye wayar tare da cewa, "What can I do with her?" Ya yi mata alama da kai irin mai nuna cewa nata ɗin nan ne. Ɗan zaro manyan idanuwanta ta yi tare da cewa, "Nawa kuma?" Tana kuma jujjuya wayar, sai kuma ta jijjiga kanta tare da faɗin, "Sorry, but this phone is too big for me to hold." Jikinsa ya janyo ta daga inda yake zaune, ya ce, "Me yasa kika ce ta miki girma?" Cikin sassanyar murya ta ce, "Eh, ta min girma da riƙewa, ban cancanci riƙe irin waɗannan manyan wayoyin ba ne." Cike da matsanancin mamakinta, ya ce, "Baki cancanci riƙewa ba, to akan me kenan?" Kanta ta girgiza masa, tuni kwalla har ya cika idanunta, sai kuma ta ce, "Eh, ban cancance ta ba, kada ka manta ko ni wace ce, daga ina na fito, ‘yar gidan waye. Ta ya kake tunanin zan iya riƙe wayar da na tabbatar sai ta sayi gidanmu sau 10, duk da ban san kuɗinta ba, amma ai ko mahaukaci ya kalla ya san ba ta ƙaramin kuɗi ba ce." Wani kafirin murmushi Jalal ya sake, yana kama ɗan ƙaramin yatsar hannunta, wanda zoben da ya sanya mata tun yarinta yake, tare da cewa, "So, what makes you able to hold this? You are also sitting with him?" A firgice ta ɗago kanta, tana kuma kallon yatsar hannunta da yake riƙe da shi. Sai kuma ta kuma kallon ɗayar yatsarta da ya kuma sanya mata wani irin sasak tun a Naija. Bata zata ba, ta tsinkayi muryarsa yana cewa, "Kuɗin wayar nan ko kwatar zobe ɗaya da ke hannunki ba zai taɓa iya siya ba." Zaro idanuwanta ta yi, tana masa kallon anya kuwa ka san ni ne kake faɗawa kuwa? Hannunta ta zame daga cikin nasa hannuwan, tana kuma tunano wasu abubuwan da suka ringa faruwa da ita ta dalilin zoben. Sai yanzu ne kawai ta gane amsar da ke ƙasar ranta game da zoben hannunta. Yanzu kam ta fahimta, tabbas ta fahimta, ta fahimci komai. Ganin ta lula wata duniyar ne ta daban, ya sanya Jalal dialing wata nomba a cikin wayar nata. Kamar daga sama kuma ta jiyo muryar abu mafi muhimmanci a cikin rayuwarta, wato mahaifiyarta. Cikin girmamawa suke gaisawa da Jalal ɗin, da alama ma akwai sanayya sosai a tsakaninsu. Ai da wani irin sauri ta sure wayar daga hannun Jalal ɗin, daidai lokacin kuma Ummin ke cewa, "Fatan duk kuna lafiya, ya Maryaman take ita ma?" "Wallahi ni ma ina lafiya umma na, umma na, wai da gaske ke ce nake ji kuwa anya?" Dan murmushinsu irin na manya kawai Umma ta sake, tana faɗin, "To ko dai kokonto kike ne? Na kashe, idan kin idda kokonton naki sai ki kuma kiran nawa." Cike da zumuɗi ta ce, "A a a a umma, don Allah kada ki kashe." Tana sakin dariya, hawaye kuma yana zubo mata duk lokaci guda, sai kuma ta ɓata fuskarta, tana cewa, "Shine ummata kina waya da shi, amma ko nema na baki ba ko?" Tana maganar hawaye na ƙara gangarowa kan kuncinta. "To, banda abinki Maryam." Wayar da ta ji an fisge ne ya sanya ta juyowa inda Jalal yake. Shi kuwa har ya katse kiran tare da kashe wayar nata baki ɗaya. Handbag nata ya ɗauko yana zira wayar ciki. Handkerchief ya ɗauko ya tsane mata ruwan hawayen da ya ɗan ɓata fuskar nata kaɗan. Cike da sauran rashinta ya ce mata, "Please, ki haƙuri, idan muka dawo sai ku yi wayar. Kin ga muna sauri ne." Cikanka bata ce masa ba, har ya sarƙe hannuwansa cikin nata yana janta suna barin ɗakin. Daga can ɓangaren Umma kuwa, ɗan murmushi ta yi mai sauti, a ranta tana kuma jin daɗin irin mijin da Maryam ta samu. Nan ta ci gaba da musu ‘yan addu'o'inta tare da musu fatan alkhairi. Kai tsaye babban beach resort nashi ya kai ta, inda ta yi kallo mai sunan kallo, domin sosai yanayin wurin ya yi bala'in burge ta. Waje ne mai tsananin sanya mutum nutsuwa, inda ta ƙara tabbatar da cewa lallai Jalal ba ƙaramin masoyi ba ne a gare ta, saboda komai da komai nashi Laila ne. Nan kuma ta ci karo da abin da ya sanya ta yi kuka mai sunan kuka. Kuka ta yi sosai fiye da tunani, fiye da yadda kuke zata. Lokacin da ta ci karo da hotunanta ko ta ina manne da asalin ofis nashi na cikin beach ɗin. Tun kama daga na ƙuruciyarta har ya zuwa girmanta gaba ɗaya, ko ina manne yake da pictures nata. Kowanne da kalar rubutun da aka masa, wasu idan ma ta gani kawai sai dai ta ɗauke hawaye daga kan fuskarta. Ita kuwa da me za ta saka wa wannan bawa da yake mata irin wannan tsananin ƙaunar har haka? Ashe dama tana da masoyin da yake mata irin tsananin wannan so har haka? Nan ya ja ta jikinsa yana lashe duk wani ɗigon hawayen da ya sauka saman fuskarta. Cikin wani irin zallar shauƙin ta haɗi da tsananin ƙaunar da yake mata, ya ce, "Ki so ni, ki so ni kawai Lamiya Vita.
Idan kika so ni kwatankwacin yadda nake son ki, nake tsananin ƙaunar ki, kin gama min komai a cikin rayuwata, Laila. Ya faɗi maganar yana haɗe bakin su wuri guda. Ai kuwa ta bashi asalin mamaki, domin kusa zautar da shi ta yi da iyaka romantic ɗinta. Gaba ɗaya ya gama ficewa a hayyacinsa. Tuni idanunsa suka kaɗa suka yi wani irin ja, mararsa ji yake tamkar an ɗauki wani ƙaton dutsen ne an sanya masa. Wani irin masifaffen sha'awarta da yake ta ƙoƙarin ganin ya danne ta ne ta taso masa. Ji yake tamkar ya ci babu. Da ƙyar ya tashi yana layi, tamkar ɗan maye, ya faɗa cikin bayin da ke ofis ɗin nashi. Yana faɗawa ya sakarwa kansa ruwa mai azabar sanyi. Laila kuwa ta nutse a cikin sofar ofis ɗin, tana jin akwai wani abu da take so tare da Jalal ɗin, amma ta rasa menene shi, ta rasa menene wannan abun. Saurin matse jikinta ta yi jin tsikar jikinta na tashi, sai kuma ta ji wani irin abu mai ɗumi na zubowa daga cikin jikinta. Wani irin murmushi ta saki tare da furta, "I love you so much, my love, with everything you have." Aƙalla ya ɗauki kusan mintuna 30 ruwan yana dukan jikinsa. Da ƙyar ya yi wankan tsarki, yana jin tamkar an ƙara rura masa wutar abin da ke cinsa ne. Da sauri ya damƙi ƙasan maransa da yake jin tamkar zai bar jikinsa. Ji yake tamkar ya cire yayar ko zai samu relief a cikin rayuwarsa. Dama can haka Allah ya yiwo shi da matsananciyar sha'awa. Shi ya sanya kullum za ka same shi cikin yin azumi. Wannan abu kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya ya yarda da auren Fadila cikin sauƙi. Saboda shi ba mazinaci ba ne, ya kuma yi alkawarin ba zai taɓa kusantar zina ba insha Allah. Domin yana masifar ƙyamatar duk wani mazinaci, bare kuma a ce shi da kansa ya aikata hakan. Ko kayan da ya cire bai kalla ba, wasu ya sanya. Bayan ya fito ya ɗauke ta da kansa don ya mata wankan tsarki. Tana zamewa tana komi tana faɗin ita fa babu wani wankan tsarki da ya hau kanta. Hakan ya sanya ya ce mata ta kalli cikin idanuwansa, ta ce mai wankan tsarki bai hau kanta ba. Take kuwa ta yi lub a jikinsa tana yin ƙasa da kanta. Washe garin ranar ƙarfe 2:30 flight nasu ya yi landing zuwa ƙasar Istanbul. 12n dare jirgin su ya sauka. A Natalias Hotel suka sauka, wanda tun kamin ya je ya gama musu booking na komai. Tamkar rana haka garin yake tsabar haske, kai baka ce ba rana ba ce. Ga wani irin daɗi na musamman da farkon ka shiga garin ma zaka ji wani irin shauƙi na ɗibar ka. Domin garin ƙarshe ne wajen haɗewa lamba ɗaya. Wasu manyan motoci ne guda uku suka zo ɗaukar su. Domin kuwa Jalal ya wuce duk inda kuke zata ko kuke tsammani. Tana cikin jikinsa wani irin abu mai kama da feelings na taso mata. Hakan baya rasa nasaba da irin yanayin garin yake da. Hakan ya sanya ta nutsuwa cikin jikin mijinta. Laƙwas ta yi har suka isa masauƙinsu, tana kwance lub cikin jikinsa. Bayan isar su ɗakin da ya kasance nasu ɗaki mai lamba 041, sai da Jalal ya duba duk wani lungu da saƙo ya tabbatar babu komi, ya kuma gamsu da ingancinsa. Kana suka yada zango. Abinci marar nauyi kawai suka ci, sai wanka da suka yi, daga nan barcin gajiya ya yi awon gaba da su. Washe gari tun ƙarfe 7 na safe suka fita zaga gari, haɗi da sayayyar kayan sawa, domin waɗancan ma a can ya baro musu. Ai kuwa nan Laila ta ga lalata ƙarara, domin wasu 'yan iskan ƙananun kaya da ya jidar mata na hauka. Gaba ɗaya babu wani na arziki a cikin kayan. Sai yamma lis dab da magariba suka yada zango wurin wani haɗaɗɗen wurin shan kofi. Filter Coffee Not People. Babban wuri kenan lamba ɗaya wanda ya tattara komai da komai, wuri ne na musamman wanda ba kowanne mutum ne yake da zarrar shigarsa ba. A nan suka yada zango, ai kuwa nan ma sun ɓata lokacinsu. Lallai Jalal namijin duniya ne, shi yasa ya rabota da ƙasarta kenan, domin iriyar rayuwar da yake son yi da iyalinsa kenan, irin rayuwar Turawa. Ai kowa zai gane asalin wasan da ya ɗauko. Cikin dare, a hankali ya ƙarasa shigowa cikin bedroom nata, inda take zaune ta idar da sallar isha. Tana ɗauke da Alƙur'ani tana karanta Suratul Yusuf. Cikin tsananin shauƙin da ke ɗibar sa ya isa gare ta, tare da zube ledojin da ya shigo da su. Daidai lokacin kuma ta kai ayar ƙarshe ta cikin surar. Juyawa ta yi gare shi cikin ‘yar shagwabar da ta saba masa ‘yan kwanakin nan, ta ce, "Barka da shigowa life." Ɗaukar ta kawai ya yi, ya ɗaura ta saman cinyarsa, tare da sauke mata kyakkyawar sumbata saman goshinta. Sai kuma ya dire ta yana nufar bayin nata, ganin ita da alwalarta. Bayan ya ɗauro alwalar ne, ya zo ya ja su sallar nafilar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a daren amarcinmu. Raka'a biyu ya ja su, bayan sun idar ya juyo gabanta, tare da dafe saman goshinta, ya shiga karanta addu'o'in neman kariya da duk sharrin da ke tare da ita, da kuma addu'ar Ubangiji ya riɓanya musu tarin alkhairin da ke tare da ita. ‘Yan tambayoyi ya yi mata game da tsarki, yadda alwala take, yadda ake wankan tsarki, Domin wankan ya kasu kashi-kashi ne. Alhamdulillah, duk ta ba shi amsar da ya dace, ya kuma gamsu da iliminta. Wanda ita kuma mamaki take ta yadda mutum kamar Jalal Arif yake da ilimin addini mai zurfi har haka. Ɗaukar ta yayi cilak sai kan bed ɗinsu wanda ya gaji da haɗuwa. A hankali ya kwantar da ita bayan ya yi sama da himar ɗin da ke jikinta. Cire mata himar ɗin ya yi, yana linke shi ya ajiye akan lokan jikin bed ɗin, sannan ya cire abayar da ke jikinta ita ma. Nan ya ci karo da wata fitinanniyar 'yar guntuwar rigar baccin da ke jikinta, sai kuma wani matsatsiyar pant irin temporary nan wanda da shi gwamma babu. Nan take ya ji mararsa ta harba da wani irin tsalle, jefar da rigar ya yi a ƙasa, ga wani irin masifaffen ƙamshin da ke tashi a cikin jikinta, waɗanda su ne abubuwan da umminsa ta zubo mata a cikin ledar da ta ba ma Jalal ranar. Sai kuma wasu abubuwa waɗanda suka danganci sirrukan gyaran wurin. Aha, fatan dai kun gane. Kallo ya shiga ƙare mata, domin shigar ta masifar tafiya da imaninsa. Ɗan ranƙwafowa ya yi kaɗan tare da miƙar da ita tsaye. Murya sarƙe ce mata, "Give me water and I will drink." To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.